Na'am, to sai kuma nan mun ji ya zo a mubtada, wajen mubtada, sai kuma ya zo a mene? A wajen khabar mubtada, shine almaru'atu an tahtarima nafsak. Abinda ake ne kamewa shine ka girmama kanka. To almaru'atu sai ka ce mubtada marfu'un bi damma wa alamatu rafa'i da mata zahira ala akhiri, an harfin nasb wal masdar, tahtarima fi'l madari mansubin bi an wa fa'ilu damir mustatir taqdiru anta nafsa maf'ulun bi wa huwa mudafun kafin mudaf ilayhi. Sai ka ce an wa fi'il fi mahallin masdar al-mu'awwal bi ma'ana almaru'atu ihtiramuka nafsaka. Kagan almaru'atu ihtiramuka nafsaka. To haka nan ma ashai ashukhu an tabakhala bimalin ghairika. Tsananin ruwa shine kai kyauta da dukiyar waninka kaɗai ba naka ba. To shi ma haka li'irabin kamar yadda muka yi na sama. To sai kuma ɗalabal talmizu an yajiba, ɗalabal talmizu ijaba. Dama mun ce na zuwa mahallin mafi'ulin bihi. To ɗalaba fi'il madari madi, talmizu fa'il marfu, an harfin masdar harfin nasb wa tawkid, yajib fi'il madari mansub, yajib fi'il madari mansub wa alamatu nasbi fata ta zahira ke. Sai ka ce an harfin masdar wa fi'luhu fi mahallin nasbi maf'ulun bihi bi ma'ana ɗalabal talmizul ijaba. Ka gani? To shi ma'ana arada nazira an yakhbirani, shi ma ai arada nazira ikhbara. Ka gani? Shi ma irin wancan ne. To sai malam ya ce mana ragibtu fi an yusafira, ya kwaɗayi da ya tafiya. To yana zuwa a wajen mahallin jarri kuma. Ragib fil madi mabani alal fatai fi ittisali bi ta'u mutare a ta'un da merin fa'il, an harfi jarri yukhbira a fi harfi jarri, fi harfi jarri an harfin nasb harfin masdar wal masdar yusafira fi'il madari mansubun bi an. Na'am, sai ka ce an harfin masdar wa fi'lu fi mahalli jarri bi fi bi ma'ana ragibtu fi safarihi, ragibtu fi safarihi, kaji yadda zai zama. To haka shi ma wannan yake ajibtu min an tatakabbara. Ajibtu, ajib fi'il madi mabani lil ittisali bi ta'u damir min harf jarri an harf nasb wa tawkid taks fi'il madari mansubun bi ma'ana ajibtu min takabburka, ya aka ce min an takabburka. To wannan shine a ɗan takaitan takaitawa. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, kurakuran kuma Allah ya yafe mana. Insha Allah muka zo zama na gaba za mu tashi a mawadi ƙasar ta hamza insha Allah. Abinda muka faɗi daidai muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana don matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wajen Allah. Allah ya sa mu dace. Allah ya biya mana bukatunmu duniya da lahira. Allah ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya sa abin da za mu yi daidai da abin da Allah ya umarto annabinsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Ya Allah ka raba mu da bid'a, ka raba mu da abin da zai halakar da mu, kai mana maganin abin da ke damun mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.